Yo waige kan haƙurin Rasulallah shi na nufa na yo hange.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yan uwa, tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabin Allah Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda da shine mu Allah ya cika mana burinmu, da shine kuma ni'ima mu ta ciku a cikin mu, saboda shine rahamar Allah take ta zubowa a kanmu, saboda shine mala'ikun rahama suke kewaye mu, dan shine aka ɗanyata harshen mu da yawan faɗin la ilaha illallah, da shine Allah ya tsarkake mana zuciyarmu da faɗin Muhammadin Rasulullah. Mafi girman bayi, mafi isa gurin Ubangiji, cikakken annabin da Allah bai yi kamarsa ba, karimin da ko a tunani ba a cewa ga kwatankwacinsa, annabin Allah, manzan Allah, rahama ta Allah, ni'imar bayin Allah, gadar Ubangiji, tsanin bayi zuwa ga Allah, cikakke annabin du, karimi mai koro kowa zuwa ga Allah, arzikin arziki wanda duk ya ni'imtu wajen Ubangiji da annabi ne, mai ceto a duniya, mai ceto a lahira, mai girma, mai babban kundi irin Ƙur'ani, annabi mai tarin hadisai, hanyar dole, hanya ta Allah wata dole sai da kai Allah yake karɓar kowa, mafi tsarkin bayi, mafi bayi kyan ɗabi'a, mafi bayi kyan halitta, mafi bayi kyan cika, mafi bayi cika a wajen Ubangiji, karimi, cikakke, isasshe, wanda ake jin Allah akan harshensa, wanda duk umarnin Allah yakan zo ne a bakinsa. Duk yanayi na bin Allah kuma ana bin Allah ne da inda shi ya ba Allah, mai garanti wanda Allah ya yarda masa da hadisi, cikakken bawan Allah wanda duk abin da ya faɗa sunna, ake kwaikwayar sunna daga aikinsa, ake samun sunna a bisa abin da ya tabbatar, wanda tun farkon duniya har zuwa ta ba sa mai kyan ɗabi'a irin ta Rasulullahi ba. Ga haƙuri, ga kawaici, ga sada zumunci, ga kyauta, ga juriya, ga kau da kai ga barin wautar mai wauta, ga miƙawa wanda ike ma maƙiyinsa ballantana masoyi, ga kau da idaniya, ga yawan kawaici. Ga shi tarin girma bai taɓa kyarar kowa ba. Ko da ka tambayi Anas bin Malik, Abdullahi bin Abbas, wanda su ne yaran da suka tashi a gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mafi juriya da irin jure wautar mai wauta, mai daɗin mu'amala da kyan siyasa. In ka tambayi Sayyida na Hafsa da Sayyida Aisha, sa gaya ma ɗabi'ar annabi. Mai haɗe wautar wawa, ka tambayi Simaku bin Khursha. Annabi ne da yake haɗe baƙin ciki, ka tambayi sahabin da izo wanda izo da damo har ya riƙe kwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi abin da ya so Allah yi masa ike, da ya faɗa Allah yi masa ike, da ya nufa Allah yi masa ike, amma ya kasa targa kowa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau maganar mu za ta fi daɗi akan kyawawan ɗabi'u, wanda bashi karimul kurama'i yake bin mu, ya koyar da mu kyan ɗabi'u, ga sunan a ƙur'ani, ga sunan a hadisai, ga sunan kuma a aikace wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma taya za mu kwaikwaya kyan ɗabi'a kawai da shi ne ake ɗaukaka.
In an ce maka kyan ɗabi'a shine ka samu mutum mai yawan kunya, mai yawan kunya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da kunya mai yawa, da haka ana cewa mafi yawan kallonsa zuwa ƙasa ne, kallonsa zuwa ƙasa yake kalla. In zai kalle ka kowa baya ƙura ma ido ƙuri-ƙuri, sai ka ga ƙiri-ƙiri ko ƙuru-ƙuru, sai ga uwa harara yake a cikin kallonsa. Mai sassanyen lafazi, mai daɗin sauti, har ya fi budurwa wacce aka saka ta a kan darbukar da za a kai ta gidan mijinta ranar fari. Ina nufin irin budurwar da mai kunya. Nabi ya fi wannan budurwar mai kunya kunya. Baka taɓa ji ya ce da turk ga wani ba, taɓa ji ya ce up ga wani ba, baka taɓa jin ya kyaru wani ba, baka taɓa jin ya tsangwami wani ba, baka taɓa jin ya kyaru wani ba. Kyan ɗabi'a kunya tana cikinsa. Rashin zama da ƙazanta yana cikin kyan ɗabi'a. Za ka tana da karimin kurama'i gaba ɗayansa mai tsafta ne, tas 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 kake ganin manzon Allah. Shi sa gaya maka gashi a halittarsa ta halitta da Allah ya shi mai kamshin jiki ne, amma tun da duk da haka hattandu yake da shi na turare wanda yake tsoma hannunsa a ciki ya shafa a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Da kaji an maka maganar tsaftar haƙori sai ka ji manzon Allah sallama shine mai aswaki. Kaji an ce ma annabi mai taje kai, sai ka tuno haƙun dace da shi da aka sassoka mata ƙaya ko ta aduwa ko ta dabino, wacce karimi azimi yake ƙara taje wannan miƙaƙƙen gashin da Allah ya bashi. Mai tsaftar gaske. In ka tambayi Ummu Sulaimin ko sun kwashi gumin manzon Allah da suke sawa a cikin wannan ƙarurar tasu, sai sun ce gumin ƙanshi yake, ba datti a jikin Rasulullah. To kyan ɗabi'a yana tafe da tsafta, ko mutum mai yawan maslaha, ko ɓata maka sai bi ka da murmushi, ya zo ma da maslahar da baka ɓata ba. Haka zaka ji a ɗabi'ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baya duka mutum, me yasa kai ka ce a'a law fa'alta kaza lakana kaza, ai da kayi haka, ai da shi ya fi maka, ba a ce kayi kaza ba. Sallallahu alaihi wasallama. Akan ɗabi'a a neman sudukul lisan, mai gaskiyar harshe, duk abin da zai faɗa kada maganarsa gaskiya ce. Ballantana wanda a haƙƙinsa ne Allah yake cewa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba ka jin manzon Allah sallama ya gaya ma san ransa, illa maganar da Allah ya ce faɗa. Qalilul kalam, kan ɗabi'a ka ji mutum ba shi da yawan surukutanni, soki burutsuwa, jawo wannan hira a kawo, a'a, ka ji shi da magana a hankali a hankali, in shiru sai in magana ta tashi sannan kuma yi magana. To ka tuna yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, yaya kyan halinsa, yaya irin hirarsa, yaya maganarsa take. Ba shi da yawan magana. Magana ta zo sai ka ji ya same shi mai tattararren magana ce, mai yalwatacciyar ma'ana, mai majerancin ma'ana, kuma a taƙaice. Haka magana annabi ta ai in ka bi ɗabi'u maganar annabi ta yar wajiza yar karama sai girma. Man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Ya kaji maganar. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda yayi imani da Allah da manzon Allah ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Magana ce karama amma ma'ana cikin ta fa. Ko ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la darra wala dirara, ba cuta ba cutarwa, ya shiru. Ko ka ji ya ce min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'anihi, sai da magana ce karama amma mai tarin ma'ana.
Al'amal, mai yawan aiki na gari, ina daga kyan ɗabi'a. Za ka ji abana yana da kaza, yana da kaza, amma komai za ka ji nan sai ka ji abu ake nagari, abu ne nagari, abu ne nagari, abu ne nagari. To in kana bin ma ɗabi'ar annabi, shi duk abin da i nagari ne. Ko kafin ya zo siffarsa kenan, mai umarni da kyakkyawan aiki, mai hani ga aikin ki. Tajidunahu maktuban indahum fit tawrati ya'muru bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Da'iman ɗabi'a aiki na gari yake, kuma umarni ke da aiki na gari, hani aiki yake yi da mummunan aiki, kuma ba ma ya aikin mummuna. Ɗabi'a ta gari, ɗabi'a ta gari, mai biyayya, mai sadar da zumunci. Wa ika irin wannan Muhammadin Rasulullah? Ka tuno lokacin da yaƙi ya cimma garin su sai da na Halimatu Sa'adiya, aka zo da bayi da aka kama, ana neman kowace ta fanshi kanta. Sai aka samu wata mata ta ce ai ita kanwar manzan, ita iyar manzan Allah ce. Aka ji a ga ma aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ku tambaye ta in ita yata ce, akwai sawun haƙori na a bayanta na cizo muna yara. Ta zo, ai Shema'u ce da akwai alama Anisa ko ita ce akwai alamar sawun haƙorin annabi a bayana. Ka duba, ka tuna fa annabi fa daga Allah sai shi, sarkin duniya ne a lokacin, kowa ɗan ɗinsa yake. Amma saboda kyan ɗabi'a sai ga manzon Allah ya cire mayafinsa na jiki shimfiɗa mata takariman ya girmama ta. Mai sadarwa haka yake tashi har zuwa wajen ƙawayen sayyidana na Khadija da kyautatawa gare su. Ina daga kyan ɗabi'a godiya da abin da Allah ya baka. In ka ga mutum mai yawan godiyar Allah, to mai kyan ɗabi'a ne. Ka tuno san da manzon Allah sallallahu alaihi abin da ya faɗi a wani tarihin, a wani tafsirin, sai ga ana cewa tunda shi manzon Allah wankakke ne, mai lega laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, shine mai wayan saraka Allahu nasaran aziza. Amma sai gashi yana qiyamul layli har kafafuwansa na kumbura, har tashtakat qadamahu dhurra min warami, har kafafuwansa na kai ƙarar cutuwar da za ta yi saboda kumburi. Sai da Aisha take fatan bayarsa, ba kai ne wanda Allah ya gafarta ma abin da ka gabatar da wanda ka jinkirtar ba, da me zaka wahala haka ke haka? Ta afala akuna abdan shakura, ya zama ni ba na zama bawa mai godiyar Allah ba, wanda ibanu wannan, wanda ibanu wannan, sai kuma in ki zama ni bawa mai godiya ga Allah. Ce haka ne. Wani shashin tafsirin ya ce kan wannan tsawon ƙiyamun lailin ne Allah ya saukar da ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Godiya ne da ma'aiki fiye da inda kake zato in kana tuna tarihinsa da sahabbansa. Gashi ya yadda, kuma mutum mai kyan ɗabi'a za ga ya yadda da abin da Allah ya bashi. Fadan annabi ga cewa khairukum man radiya bima qasama Allahu lahu, mafi alkhairun ku wanda ya yarda da abin da Allah ya bashi. Naira ɗaya ce da ni ta ishe ni, ba sai na je na zubar da ruwan fuska ta ga wani ina neman sai ya bani ba. Keke ne da ni ban ɗau lalle lalle sai na an ce an ganna a mota ba. A kaza nake na yarda da abin da Allah ya min. Kyan ɗabi'a ne. Ana son mutum mai kyan ɗabi'a gan shi haliman, mai juriya, mai juriya, mai juriyar gaske. In ka tuno maganar da aka yi da wani annabi ne, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ne suke mai magana da Ubangiji. Sai Ubangiji yake cewa kana so abin da yake ƙasa da sammai, wanda duk rana ta hudo a kansa, farin wata ya haska shi, taurari suka haska shi, Su ringa addu'a gare ka. Yace ina so ya Ubangiji na. Sai ce to kai haƙuri a bisa halittata, kai haƙuri kuma a bisa ƙarfin wautarsu, kamar inda ni nake haƙuri a bisa dukkan wanda yake cin arziki na kuma ije ibauta wa wani na. Allah ne ya gaya masa cin arziki na kuma su je su bauta wa wani na. To kai haƙuri kamar inda wa'annan inda nake wannan haƙurin. Nishashin bayan Allah yake cewa na mafarki da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cuɗanyi mutane mu hau mu'amala da su ko in yanke musu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu a'a, cuɗanyi mutane, ka yi haƙuri da cutar da za su ringa yi maka. Shikenan kaga daidai da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mumini shine wanda yake cuɗanya da mutane, yake haƙuri da kuma cututtukansu. Yake cewa kaga mumini da yake cuɗanya da mutane, yi haƙuri da cutar da shi ɗin da suke yi, ya fi mumini wanda baya cuɗanya da mutane kuma baya haƙuri bisa a cutar da suke masa. Ka dubi irin fifikon. Da haka alamar kyan ɗabi'a juriya, juriya. In ka tuno kissan watan bin Khursha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ai ba Yahude ne. Abin da yake ta tunani ya gani kyan ɗabi'ar annabi a littafi, shar annabi mai haƙuri ne kuma yana jura wautar mai wauta, sannan yana da hatimi a bayansa. Abin da ya sa a ransa, wannan annabin da iyo hijira zuwa Madina, dukkan ɗabi'u na cewa shi ne annabin nan ya tabbata, amma yaya zan yi in tabbatar? Yana ta wannan tunanin ya zai tabbatar, ya zai tabbatar. Ran nan yana waje baya ya fita wajen gari, sai ga Sayyidina Ali da Karimul Kurama'i Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suna tsaye. Kawai ina tsayen, kawai sai ga suna tsaye, shi kuma na can a zaune. Sai ga wani mutumin ƙauye ya taho yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunan tsirara. Ma ke tsaya da bi shi da murmushi, yaya? Ya ce dama na zo in gaya maka ne, mutanen nan da muka kiran su zuwa bauta wa Ubangijinka da kyawun ɗabi'u da sadar da zumuncin nan da abin nan da suke yanzu duk fafita suke suna barin addini. Ba kuɗi, gona ta bushe, babu ruwa, ba kaza, suna barin ma addinin naka. Na zo ne ka ba saba min wani abin je in babba su, wala Allah ganin wani abu ya shiga hannunsu sa tabbata a cikin addinin. Saboda haƙuri na manzon Allah da juriyar, sai ya murmushi ya ce ya Aliyu, akwai wani abu a gurinka? Sai Ali ya ce a'a babu. Shi wannan bawan Allah ya ga ma'aiki kamar yana tambayar ina neman ya karɓi wani abu, sai ya zo ce ya Rasulallah, akwai kuɗi a gurina. To shikenan ka bani kaza zuwa lokaci kaza sai in biya ka. Sai ba ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kawai ba wannan mutumin, ya ce to aje a rarrashe su. Bayan ya tafi shikenan sai wannan bawan Allah ya tafi, ba Yahuda ne ta yawwa, na ga haƙuri, na ga juriya, annabi ya jura wautar mai wauta. Saura kuma in ga abu biyu, ina da zurfin haƙuri tukuna. Inda zurfin haƙuri shikenan an gama. Sai kuma in saurari yaushe zan ga hatiminsa na baya. Tana irin haƙurin annabi. Ga lokacin da suka yi wa'adi, lokaci kaza ne zai yi ya biya shi. To lokacin bai ba, sai zai samu ma'aiki, har ya riƙe gwadon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, har wuyan ma'aiki nan yayi shati. Ina ga ma'aiki, ko zuriyar Abdul Muttalib kuna da taurin bashi. Shi kuma sai na Umar ya fusata a lokacin, yunkuri yake A ba shi dama ya aikata abin da zai aikata ga wannan Bayahuda. Ma'aiki ta ke masa, dakata ya Umar. Sannan ma'aiki dakata. Sai shi wannan Bayahuda hankalinsa ya tashi. Sai ma'aiki ce, ya Umar, ba haka za a yi ba, ai nasiha za ka yi mu. Wannan muna da wata ma'amala tsakanin ni da shi, sai ka min nasiha idan na yi bashi, karɓi bashin mutum, to in kyautata biyan bashinsa, in kyautata masa. Shi kuma gaya masa duk ran da ibada bashi ya dinga yin haƙuri, in an sa ajali lokaci sai wannan ajalin ya zo sannan sai ya zo ya ci a bashi. Sai kunya ta kama wannan mutumin. Sai na Rasulullahi Umar ce, sai na Umar da ya ɗauko adadin bashinsa ya bashi. Bayan ya bashi, sai na Umar ya ce, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce a auna masa sha'ir kwano 20 a bashi. Ce Rasulullahi, ai wannan kwano 20 ɗin kuma na sha'ir na me? Yace a'a, firgita kaɗan da abokina yayi, sai na Umar shine na rarrashe ka da wannan na baka. Ce to na ga biyu. Ita bai ce kai wannan haƙurin nasa ai ya fice kuma zato. To sai biyo manzon Allah sallama a baya, kai ka ce ma'aiki yayi tsinkaye da abin da shi mutumin nan yake so ya gani. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai ya cire mayafin bayansa, sai ya ga wannan hatimin annabta. Shikenan sai ya imani da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga me kenan ake nufi? Juriya da haƙuri siffa ce daga kyawawan ɗabi'u. Ana son mutum mai tausayi, mai tausayi. Ka tuna hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ce maka mace ce ba kamammiya ba ta shiga aljanna saboda wata mage da ta cire ta min hasha'ishil ardi, daga ƴan ƙwararruka ko ƴan ciyayi na ƙasa, sai Allah yi mata rahama, yi wa matar rahama. To kai kuma ina tausayin ka? Ka dubi tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka tana fatahu Makka sai jikinka ikuru, sai jikinka ikuru. Idan ka tuna kissar Wahab bin Umair, shaidanu Quraishin, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki yayi labarin zai shigo Madina, kuma shi ya taho ne da nufin yi mummunan aiki ga manzon Allah, tunda ca'i ba dan bashin da ake bi na ba, da zan je yau in taho da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan ce nawa ne bashin? Gashi na biya maka. Ya ɗau azama zuwa birnin Madina. Ma'aiki ya gaya wa sahabbai cewa wane zai shigo lokaci kaza zuwa gari ne, ga kuma abin da suka yi da shi da Abu Sufyan, in ya zo a kawo shi guri na. Kamo shi, ina zuwa aka shi gaban manzon Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaye sa me yake tafa da kai? Yace a'a, na ga kwana biyu ne ba mu haɗu ba, shi ne na zo ni na gaishe ka. Sai Annabi ya ce masa a'a, yaya kuka yi da Abu Sufyan har ka ce masa ba dan bashi da i nauyi a hannunka ba, ba dan nauyin bashin nan ba, da za ka zo ka tafi da kaina? Sai ya sunkui da kansa ya shiru, ya ce haka aka yi a Rasulullah. Amma mai annabi ya masa? Shi je kana ƙyale ka. Annabi sai ya kai afuwa gare shi. To shi sa sai ka ga a kyawun ɗabi'a ana neman haƙuri da juriya. Ba a san mutum mai hasada, la khaira fiha. Duk hasada mai hasada ba zai hana Allah ya cika umarninsa ba. Kuma ba wanda ya ni'imtu kake wa hasada ba, kana ƙin Allah ne, dan Allah ne yayi, ba mutumin ne ba kansa ba. Ba ɗayan mu da zai iya ba kansa abin da yake so face abin da Allah ya bashi. Wa ma asabaka lam yakun li yukhdi'aka wa ma akhda'aka lam yakun li yusibaka illa ma qad kataba Allahu laka. Abin da ka rasa dama Allah bai za ka samu ba, abin da ka samu kuma Allah bai za ka rasa shi ba. Ba abin da za ka samu ko ka rasa sai abin da Allah ya rubuta shi gare ka. To A siffar mumuni, a siffar kyawun ɗabi'a kwata-kwata ba hasada a ciki. Haka nan babu ruwa. Kyan ɗabi'a yana tafa babu ruwa. Mai yasa ya ce ai shi marowaci makiyin Allah ne. Zaka ga Qur'ani ga innal ladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum, zaka ga ƙarshen da atana lahum azaban muhina. Azaba mai radadi Allah yake tanadar wa marowaci. Har ma aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-bakhilu aduwwullahi walau kana aliman. Shi marowaci makiyin Allah ne ko da malami ne. Ko da malami ne. To hasada ba ta cikin kyan ɗabi'a. Ana son mutum mai sakin fuska yana da kyan ɗabi'a. Ba a son ka game da ɗan uwanka ka ɗaura fuska, a'a. Ka ba hadisin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta wa an talqa akhaka wa wajhuka munbasadun ladai. Ka haɗu da ɗan uwanka, ka game da ɗan uwanka ina ganin fuskarka a shimfiɗe da fara'a da munna, shi ma wata garaɓasa ce wajen kusantuwarka da Ubangijinka. Kyan ɗabi'an nan neman sa ake, kuma dai yana daga kyan ɗabi'a kaga mutum yana son ka dan Allah. In zai ki wani ga ya ƙi shi dan Allah. Zai yarda da mutum sai ga ya yarda da wani ne saboda ya ga wani ya yarda da lamarin Ubangiji. Yana kin wani ne yana ganin wani yana kin yana wani yana kin sa ne dan wani yana kin umarnin Allah da manzon Allah. Haka ɗabi'u suke da dama wacce su zaka bi sai a ce kai kana da kyan ɗabi'a. Wata rana Khalifa Ma'mun ina da baiwarsa ta ɗauko, ya aike ta ta ɗauko wasu abubuwa, sai ta taho zuwa za ta kawo masa. Tana zuwa sai kayan suka faɗi. An ce a irin aras ne na abu sai duk ya fashi. Ya kalle ta da kakkausar fuska, sai ta sunkuyi da kai, ta ce bismillahir rahmanir rahim wal kazimin al ghaiz. Allah yana son masu haɗi bakin ciki. Sai numfasa ya ce na haɗi. Yana duban da cewa al'afina anin nas. Allah yana son masu rangwami ga mutane. Sai ce afautu anki, ne miki afuwa. Sai ta yi murmushi ta duba ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ina son masu kyautatawa. Ce to ki tafi daga yau na iya taki. Daga yau ki tafi na iya taki. Imamu na Usman bin Maz'un radiyallahu ta'ala anhu, sahabu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ice ni ba komai isa na imani da manzon Allah ba illa haƙuri da kyan ɗabi'ar Muhammadun Rasulullah. Haƙuri da kyan ɗabi'ar annabi shi yasa na yi imani da shi. Gashi lokaci ɗaya da shi da Ubaidullah bin Jarrah tare suka yi imani lokaci kusan ɗaya, amma shi ce ni duk saboda kyan ɗabi'ar manzon Allah ce ta jami isa na yi imani da shi. Lokacin da na yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na je na sami ammansa Abu Talib, nake ce masa na yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyawun ɗabi'arsa. Sai imamu na Abu Talib yake ce min, yake gaya min cewa da lallai ka riƙe abin da ya kira ka gashi. Yana kira ne zuwa kyawun ɗabi'a da sada zumunci da kuma ƙauracewa duk abin da Allah ya ce ya haramta. Sai na Usman bin Maz'un ya ce eh lallai na ji haka, kuma hakan sai na ji ƙaunar annabi ta kuma shiga raina da kyau. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jana a jika, sai na kankance da manzon Allah, sai na ga bibiyar ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin suna kira ne zuwa kyautatawa. Kyawun ɗabi'ar sai zama shine mafi girman abubuwa. In ka tuna hadisin Usama bin Sharik yake cewa wata rana muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun yi shiru, mun sun da kawo kanmu, kai ka ce tsuntsaye ne a kanmu, muke tsoron kar mu motsa tsuntsayen nan su tashi. Sai ga wasu mutane sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda suke tambayarsa, wane ne mafi soyuwar bayin Allah zuwa ga Allah? Sai ma yake ɗaga kansa tafi da murmushi yake cewa ahsanuhum khuluqa, Wanda ya fi su kyan ɗabi'a shine mafi cikar girman su wajen Ubangiji. To kuma ga lokaci ya cin mana. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin adama fi ilmin lahi salatan da'imatan bidwa mulkillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.